Ya zaɓa masa komai, ya zaɓa masa ahali, ya zaɓa masa mata, ya zaɓa masa, to haka ya zaɓa masa wayannan iyaye masu alfarma, shine Sayyiduna Abdullahi da Sayyida Amina. Wannan girman su ya ɗaukaka, darajarsu ta kai inda ta kai mala. Su Allah ya keɓanta da zuwa da annabi. Shi yasa dan ka san aikin da Allah ya keɓance su su yi kenan. Sayyidina Abdullahi sirrin yana fita daga jikinsa kafin manzo Allah ya bayyana, sai Allah ya ɗauke shi, sai ya koma zuwa ga rahamar Allah. Ita ma Sayyida Amina da ta zo da shugaba, shugaba yana bai kai shekara 10 ba, ai ina 6 ne ko shekara 6, ita ma sai Allah ya ɗauke sai ta tafi zuwa ga rahamar Allah. Saboda to sun yi abin da kowa bai yi ba, sun zo da annabi. Shi sa a cikin hadisi, hadisin Muslim, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah tsafa min waladi Isma'ila bani Kinana, wasafa min bani Kinana Quraishan, wasafa min Quraishin bani Hashim, wasafani min bani Hashim. Daga cikin 'ya'yan Isma'il, annabi Isma'il, sai da aka tace, aka tace, aka zaɓo banu Kinana. Su ma daga cikin su aka tace, aka tace, aka tace, aka tace, aka zaɓo Quraishu. Daga ciki aka tace, aka tace, aka zaɓo Banu Hashim. Daga nan kuma aka tace, aka zaɓo annabi a ciki. A cikin ko'ina, shi yasa a cikin kakanninsa tun daga kan Sayyidina Abdullahi da Aminatu, har tun daga kan Annabi Adamu da Hawwa'u zuwa Sayyidina Abdullahi da Aminatu, duk wanda gani a cikin wannan zirin to Allah ya zaɓe shi. Yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, shugaba yake cewa bu'istu min khairu quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi. Allah ya aiko ni a cikin fiyayyun zamanuka na ɗan adam. Duk zamani wanda yake kakan manzon Allah a wannan zamanin to babu kamarsa. Ya ce har na fito a cikin wannan zamanin da nake cikinsa.